أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانه خالق البشر من بيد وسود، والصلاة والسلام الأتمان الدائمان على هادي الأمة المرسل إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا، من استنى لنا سنة الزواج وهدانا إلى السبيل، والصلاة والسلام على آله وأصحابه الطاهرين وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Amma ba'ad, ‘yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirinmu na Tafarkin Shiriya da ke zuwa muku akan YouTube channel ɗinmu na nan gidan Rediyo Kano, Uwa Maba da Mama. Kamar da kuka sani, wannan shiri na Tafarkin Shiriya shiri ne dai da ke koyar da ke bincike a cikin hadisai da ayoyi na Alƙur'ani mai girma domin fitowa da ‘yan uwa tarbiyya islamiyya, abin da Allah ya wajabta gare mu domin mu rayu cikin salama, mu mutu cikin salama, mu kuma ɗori bisa tafarki na shiryarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ba za ku manta ba, shirinmu da ya gabata muna nan akan haƙƙin miji akan matarsa, wanda muka kawo hadisai ƙwarai da suke nuna girman haƙƙin miji akan matarsa da kuma yadda duk abin da za ta masa na wahala da wata hidima bai ci a ce ta biya shi haƙƙinsa na matsayinsa na miji da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, ya zamto ƙawwami a kanki ba, ke a matsayinki na matarsa. To yau za mu ɗora akan dai wannan haƙƙi, domin haƙƙin ƙwarai mai girma ne, wanda kuma ya kamata ƙwarai ‘yan uwa mu kula ƙwarai da gaske akan wannan haƙƙi, domin da yawan mu muna manta maƙasudin me yasa ma muka yi aure, ko me yasa ake yin aure, har mu manta, sai kuma ya zamto mun maida auren wata al'ada, wata ɗabi'a, wani biki da ya zamto kawai mun taso mun ga idan mace ta girma ta zama budurwa za ta yi samari, za a zo a ce an taru an yi bikinta, an yi event, an yi meye, ta yi aure yau, ta haihu gobe jibi ita ma tana da ‘ya'ya ta aurar. To haka muka ɗau aure da yawan mu, wanda kuma a hikima da shari'a ta addinin Musulunci aure ba haka ba ne, ‘yan uwa. Saboda me? Aure ibada ce da Allah ya sanya tsakanin mutane, domin akwai hikima ƙwarai da Allah Maɗaukakin Sarki yake halittar duk halittar da ya tashi sai ya ce khalaqnahum zawjaini, mun halicce su a tagwaye za a ce, ko mata dai da miji. Sai ki ga tsuntsu da tsuntsuwa, kaza da zakara, tattabara da tattabari. To ke ma mace sai aka yi ga Annabi Adamu ga Nana Hauwa'u da aka tsago ta daga ƙashin haƙarƙarinsa. To sai kuma ya sunnanta aure a tsakani domin yawaitar wannan nau'in na bashar, domin ta hanyar aure ne ake hayayyafa a ƙaru cike da kulawa ta nasaba. Muna gani dabbobi, misali rago da tinkiya za su haifi ɗa, akuya da bunsuru su haifi ɗa, suna ta ƙara yawa, mu ma mutane muna ta ƙara yawa. To mu da ke jinsi ne mai girma a gun Allah Maɗaukakin Sarki, Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma yake cewa walaƙad karramna bani Adama, haƙiƙa mun girmama jinsin ɗan Adam. Wannan girmamawar da Allah ya mana sai ta sanya haka kawai ba za a samu mace da namiji su haɗu su haihu ba, saboda mutunci da wannan girmamawar da Allah ya mana sai ta sanya sai a yi aure. Ko kafirai akwai hikima, za ku ga ba kawai mace da namiji don sun haɗu sun burge juna sai su haihu ba, sai an samu an haɗu an yi biki, an shaida an yi aure, sai a samu ‘ya'yaye. To wannan sunnar ta rayuwa ta ƙaruwar nau'in bashar, wato ɗan Adam, ana nan ana yin ta. Sai aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsarkakakken annabi kenan, wanda yake faɗa yake cewa Allah ya tsarkake ni min ladun Adama ila an waladani abi wa ummi, tun daga kan Annabi Adamu har zuwa kan mahaifina da mahaifiyata suka haife ni, lam yasibni min sifahil jahiliyyati shay'un, wani abu daga wautar jahiliya bai haife ni ba. Iyayensa mata kaf babu wacce ta taɓa yin aikin asha, iyayensa maza kaf babu wanda ya taɓa yin wani shashanci, gabaki ɗayansu tsarkakakku ne, sun tsaya sun yi aure tun a jahiliya, ko akwai annabi a zamanin ko ba annabi.
Sun yi aure bisa al'ada da yadda aka saba cikin mutunci da mutuntawa. To haka abin ya gangaro har sanda yake annabi manzo yake koyar da shiriya ta Allah Maɗaukakin Sarki, wadda ita ce tsira a duniya da lahira, sai yake cewa sahabbansa, ku yi aure ku hayayyafa, fa inni mukasirun bikumul umama yawmal qiyamati, domin ni zan yi alfahari da yawan ku a ranar gobe alkiyama, mu taho dandazon mu sai a ce hazihi ummatu Muhammadin. Kai, Allahu akbar, wannan fa al'ummar Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce zan yi alfahari, zan ji daɗi a ranar gobe alkiyama in aka taho da yawan nan aka kasa gane wace tawaga ce wannan, a ce ai tawaga ta ce. To shin da muke yin aure mu hayayyafa, muna ƙoƙari wajen kula da tarbiyyar 'ya'yanmu domin su zamto cikin waɗanda Annabi zai alfahari da su? Ko kuwa muna ballagazar da kanmu, mu ballagazar da 'ya'yan ya zamto ba su tarbiyyantu bisa tarbiyyarsa ba, sai dai in sun taho cikin al'ummar tasa a ce to wa'innan sun kafirce masa su yi wuta, wal iyazu billah. Allah ka kiyashe mu, mu ma mu kula ƙwarai wajen ganin mun kiyaye kanmu da 'ya'yayen namu daga faɗawa cikin wannan halakar. Idan muka duba shi kansa maƙasudin yin auren, 'yan uwa, me yasa ake yin aure? Gashi na faɗa, saboda ibada ne, sunna ce, ba burgewa bace, ba holewa bace, ba al'ada ce da aka saba da ita na in an girma ayi aure a haihu ba kawai. Ibada ce wadda da ita ake samun aljanna. Idan mutum kuna ji a shirinmu na baya da ya gabata, muka kawo hadisin da Annabi yake cewa wanda aka azurta shi da mace ta gari, to an taimake shi rabin addininsa, sai ya ji tsoron Allah a rabin. To idan mutum ya yi aure, ana ganin ya samu rabin addini, sai ya ji tsoron Allah a sauran, mace ko namiji. To don haka idan ya zamana mun ɗau aure a matsayin ibada, za mu rayu cikin salama, kuma za mu jure duk wata wuya ta aure a matsayin bautar Allah muke, neman yardar Allah muke, ba wai alfarma muke wa wanda muka yi soyayya da shi ko wanda muke zaune da shi ba. Har za ku ga mace tana cewa ita bata ga amfanin auren nan ba. Ya salam, kin manta ibada kike, aljanna kike nema. Shin ana samun aljanna cikin sauƙi? Mu tuna Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, ya ce ita fa wuta an kewaye ta da abubuwan sha'awa, duk abin da kike so na holewa, na ƙawa, na jin daɗin duniya, na fankama, na tunƙaho, na alfahari, an kewaye shi ne, an kewaye wutar jahannama da shi ne. Idan kika bi wannan za ki faɗa makomar kin sani. Idan kuwa aljanna kike so, to ita Annabi ya ce an kewaye ta ne da abubuwan ƙi. Wannan juriyar, wannan haƙurin, wannan abin da kike ƙin kina ganin cin mutunci ne mijin yake miki, wannan kaza ɗin, dukansu su aka kewaye aljanna da su. Idan kika jure, kika yi haƙuri, kika yi bautar aure, a ce wai ita bin miji, ku ga duk kaza ɗin da yake mata, a rabu mana. Mace tana to dole ne auren? Ita ta san me take nema, aljannar ta take nema a wannan ibadar da take ta aure, wanda kuma ya kare ta daga faɗawa halaka, sannan kuma ya taimake ta wajen neman yardar Allah ta hanyar samun yardar mijin, wanda wannan shine babban riba, tunda rayuwar ba a iya duniya za ta ƙare ba, za a je gobe ƙiyama. Allah ka sa mu dace a wannan rayuwar ta duniya, mu kuma dace a ta gobe ƙiyaman, mu zamto mun zamo cikin ibadullahi salihin al-abrari, mu shiga cikin Aljannatul Firdausi insha Allahu ta'ala. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman Malam Salis da ya ɗaukan mana wannan shiri, sunana Ummul Khair Abubakar Sigari nake cewa mu kasance a shiri na gaba da yardar Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.